Sanar da ku cewa ƙungiyar nan ta wato Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da ci gaban ɗiya mata da ake kira ONIFAM a Turance, ta gudanar da wani taro na wayar da kan ɗiya mata, hasali ma waɗanda suke rayuwa da naƙasa, a nan babban birnin Yamai. Wayar da kai akan matsalar nan ta cutar daji da ake kira kansa a Turance. Abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada ta haɗa mana rahoto don jin ƙarin bayani a game da muhimmancin wannan wayar da kai kamar haka.
Watan Oktoba wata ne wanda ake wayar da kai da al'umma domin yaƙi da cutar kansa, ko mu ce cutar daji. Cutar kansa ta zamanto muguwar cuta wadda take iya nakasar da mutum. Idan wani sa'in ba a yi sa'a ba, za ta kai mutum ya rasa rayuwarsa. A dalilin haka ƙungiyoyi da ofishin ministan kiwon lahiyar ƙasar Nijar da hukumar da ke yaƙi da cutar nan ta kansa da kuma ƙungiyar nan ta ƙasashen nan na Turai suka shirya zagaye na wayar da kai da al'umma, musamman ma a ɓangaren masu fama da buƙata ta musamman. Ga dai yadda shugabar ƙungiyar mata wanda suke fama da buƙata ta musamman ta ce.
Muna godiya da wanga rana da an ka tuna wanga October Rose da an ka tuna, don an san da mutane masu nakasa su ma suna iya faruwa da wanga ciwo, kuma ya kamata mutane ne da wanda ya kamata a yi kusa da su, a yi musu bayani biskan wanga ciwo. Kuma hallo mun gode da Système des Nations Unies wanda da masu aiki wanda sun ka kawo muna wanga hadda taimako sun ka kawo don mata su ta yi wajen association in na ANHL don su ci gaba da aiki, don su ma su samu incin kansu. Kuma lalle gaskiya wanga ciwo haka ne yanda an ka gaye shi. Har yanzu ma inda muke ma akwai wata personne handicapée locomotrice wanda tana cikin ciwon nan, tana tare da ciwon nan. Kuma da yawancin dai mata sun ji daɗi da wanga kira da an kai musu don a gwadi, a yi gwaji a gani ko kana da ciwo. Kuma an waye muna kai cewa wanga ciwo shi na da magani. Mun ji daɗin shi sosai. In ka zo da wuri ana iya maka magani. Kuma wanga ciwo ba shi ne zai ce ka ce in ya same ka shi kenan ajalinka ya kai.
Idan muka muku tuni, matashin nan dai wanda ya nemi taimako bisa kan yanar gizo game da fama da matsala na cutar daji wadda take neman hallakar da idonsa ko kuma rayuwarsa gaba ɗaya. Wannan matashin dai, wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta taimaka masa inda aka yi mai tiyata. Ga dai yadda ya nuna jin daɗinsa da godiyarsa da magabatan ƙasar Nijar.
Shekara 5 nake fama da shi. Yana ƙarami ne lokacin da ya fito. Tunda lokacin na zo inda mutane ba ma gane akwai, sai ina fita ga rana ne. Eh, sannan sai a ga hasken shi gare ni. Tunda a lokacin na mutane suna cewa menene ke gare ni, kuma in ce musu ban san ko menene ba. Tunda ni ban san akwai shi ba ne, sai da girma ne ina ganin shi ba ya ciwo, sai da ya girma ne yake ciwo. Farin ciki ma irin wanda ban taɓa ji ma a duniya gaskiya. Na gode sosai. Allah ya sa albarka. Allah Ubangiji saka masa da gidan aljanna. Na godiya sosai, na godiya. Tunda ban taɓa tunanin a cire mini shi, sai gashi yanzu an waye gari ba ni da shi. Dole ne in yi farin ciki wanda ma ba ni tunanin irin shi saboda Allah. Ba a kashe ko ƙadago namu ba wallahi. Komi ba a kashe ba.
Wannan zagayen albarkacin watan Oktoba na yaƙi da cutar daji ko cutar kansa, muguwar cuta wadda take ci gaba da illatar da al'umma idan ba a ɗauki matakan gaugawa ba ko kuma garzayawa a cikin asibiti don tantance mutum yana da ita ko kuma baya da ita. A ɓangaren su kuma masu fama da buƙata ta musamman sun ce ba za a taɓa barin su baya ba. Za su yi ƙoƙarin wayar da kai da 'yan uwansu masu fama da buƙata ta musamman don su san cewa muguwar cuta ce cutar daji ko mu ce cutar ta kansa.
A wani labarin kuma, mu sanar da ku cewa mata jami'an tsaro na Eaux et Forêts a ranar yau ɗin nan sun gudanar da wani taro na baje kolin ire-iren fasahohinsu na sarrafa wato itatuwa da sauran ciyayi daban-daban domin amfanin jama'a. A nan ma abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada ta haɗa muna rahoto kamar haka.
Babbar kasuwar baje kolin fasahar 'ya'yan itatuwa masu albarka, ƙasar Nijar tana ɗaya da cikin ƙasashe waɗanda suke da albarkatu na 'ya'yan itatuwa daban-daban, kama cikin sassan jihohi takwas na ƙasar ta Nijar. Kowane ice yana da muhimmanci, kama magani ko kuma 'ya'yan itatuwansa ko icensa wanda ake iya maida shi launi na musamman Musamman ma kayan ɗanɗano na gargajiya da kuma kayayyakin zamani a halin yanzu. A dalilin haka ma'aikatar gandun daji suka gudanar da wannan babban zaman taro na wayar da kai da ɗiya mata da kuma wannan kasuwar baje kolin wadda take da muhimmanci albarkacin waɗannan 'ya'yan itatuwar. Wannan dai kasuwar baje kolin ta samu halartar mata waɗanda suka fito a cikin sassan takwas na ƙasar ta Nijar. Ga dai yanda Colonel Hafsatu Amadu Haruna take cewa, tana daidai da cikin waɗanda suka shirya wannan kasuwar baje kolin domin ɗiya mata. Ta ƙara da cewa.
Édition na hari ne wannan, amma ba na hari bane ba, tun da muna yi, amma yanzu mun ɗauki duka itace da muke yi na zogala kadai muke yi, yanzu duka itace wanda suke amfani dan adam su ne muka ɗauka. Yanzu zawan nan da muka yi nan, mun tare duka wanda suke aiki bisa kan itacen nan da ake jujuyawa, wanda suke duka région na gundun Niger suka zo. Mutanen Zinder sun zo, mutanen Agadez sun zo, mutanen Tillabéri sun zo, mutanen Maradi, mutanen Yamai, mutanen Tawa, mutanen Diffa da mutanen Dosso, duka sun zo suna nan. Duka aiki ne suke yi bisa kan itacen nan da ake cewa produit forestier non ligné. Yanzu produit forestier non ligné, akwai mutane da ya ba san menene ba. Produit forestier non ligné ba iccen bane ba. Duk abun da ake huddawa ga icce da ba iccen ba, da ba icce da ake hura, da ba icce da ake jine-jine da shi ba, duk abun da ake hidda akwai shi ciki kwamto abun ga kunne, akwai shi ciki diya itace da ana jujuyawa, ana yi wani mai, ana yi wani saburi, ana yi wani kuskus, ana yi wani magani da ake sha, ana yi wani bonbon, kuna gani ana yi wani bonbon, ana yi da abun ga da ake huddawa bisa kan wannan goruba. Kun gani abubuwa da ake yi da su, da wani bonbon da ake yi na itace da komi da komi, su ne produit forestier non ligné. Akwai shi cikin produit forestier non ligné kuma cihi ci ma produit forestier non ligné, tunda abun daji ne. Akwai cikin produit forestier non ligné ma bisa san daji, su ma produit forestier non ligné aka kasa su, amma wannan taro ya ɗauka dai abun daga ice.
Za a iya ca dai waɗannan matan da suka fito a cikin sassan jihohi takwas na ƙasar ta Nijar, kowace ta to ta nuna fasahar ayyukan hannunta, musamman ma abin da ya shahi sarrafa cimaka zuwa mayar da ita launi na musamman. Za a iya cewa game da ƙoƙarin da wannan gwamnatin take yi ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman ma shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani, shine ƙasar Nijar ta farfaɗo kuma ƙasar Nijar ta zamanto ƙasa mai dogaro da kanta, musamman ma ƙoƙari da ake na ginin sabuwar Nijar.
Daga nan Yamai sai mu gangara zuwa jihar Maradi, inda babban mashawarcin na a fadar shugaban ƙasa cewa da Malam Ahmadu Labo Maraya yake ci gaba da gudanar da rangadi a cikin yankin jihar Maradi domin kiran jama'a zuwa ga yin addu'o'i da sabkar Alkur'ani mai girma, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya, ya kuma ba jami'an tsaron ƙasar mu nasara a fagen daga a duk inda suke, domin wato wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abokan aikinmu daga Maradi, Usaini na Bako da Abba Shatima da ke masa rikiya, sun haɗa muna wannan rahoto a mataki da shi babban mashawarcin ya yi a yankin Dakoro.
Bayan shirya addu'o'i a Maraɗi, Age, Madarunfa da tsibirin Gobir, wannan karan Amadu Labo Maraya, mashawarcin shugaban ƙasa, ya shirya wani taron a Dakwaro don ci gaba da haskaka manufar Janar Tchiani ta sauya huskar Nijar akan muhimman ayyukan da yake, wanda ko'ina mashawarcin na bayyana ma al'umma zahirin abubuwan da gwamnati ke yi, sannan da samun darajar ƙasar Nijar a ƙasashen duniya da sauran kafafe na kuɗaɗe, ganin yadda gwamnatin ke tahiya da ƙawafunta a wannan ƙasa tare da goyon bayan 'yan Nijar. A nan kuma ya yi kira ga dukkan al'umma da a ci gaba da zuba kuɗaɗe a asusun ƙasa don amsa kiran shugaban ƙasa. Malaman Dakoro sun sabke Alƙur'ani tare da alƙunatu da addu'o'i na neman tsari ga ƙasar Nijar da Burkina da kuma Mali, mambobin AES. Shugaban gundumar Dakoro, Kaftan Amadu Garba, ya yaba da wannan husa'a ta Amadu Labo Maraya, tare da ƙarfafa gwiwar malaman su ci gaba da addu'o'i, kuma al'ummar gundumar Dakoro kowa ya kawo gudunmawarsa. Ga dai ta bakin Amadu Maraya a Dakoro.
Saƙo na farin godiya ce ga mutanen Dakoro. Da abubuwan da ake yi yana labari, yana ji, yana gani. Sai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Saƙo na biyu shine bara Abin da aka saba yi na addu'a. To addu'a ta sa yau bala'insu ya koma musu. Tunda in kuka diba gwamnati nawa Macron ya yi, duka suna démissionner. Kenan sai mu ce a ƙara yin addu'a. Ba mu da wani abu wanda ya wuce addu'a, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce babban makami na. Sannan saƙo na uku shine wannan dala 20 wadda shugaban ƙasa bayan ya je Tillabéri ya gayi. Zan ba da haske bisa kan wannan dala 20. Jama'a, akwai wanda suna can cikin daji suna daga, wasu sun ba da ma rayuwarsu don mu mu kwana lahiya mu tashi lahiya. Kenan a kama kowa ya je a sa wannan abin, mutanen nan su ba da dala 20 ɗin nan don mu ceci kanmu da kanmu ne.
Wannan husa'a tana tada al'ummar jihar Maraɗi daga kwana, waɗanda dama suna da cikakken goyon baya ga shugaban ƙasa Janar Darne Abdulrahman Tchiani. Gashi kuma mashawarcin shi na kutsawa ko ina lungu da saƙo domin ƙara ƙarfafa musu gwiwa ga wannan tafiya ta tsara refondation a jagorancin shugaban ƙasa Janar Darne Abdulrahman Tchiani.
A Damagaram kuma, babban mashawarcin shugaban ƙasa cewa da Muhammadu Sule da aka fi sani da suna Sule Dan Feti, shi ma yana ci gaba da lunka ƙoƙari kamar irin yadda takwaransa na Maraɗi yake yi. A wannan karo mashawarci Sule Dan Feti ya kasance a yankin karkarar Kwarin Bakwai da kuma Sadakaram, inda a can ya tara malamai magada annabawa da ɗimbin musulmi domin a yi sabka Alkur'ani da salloli da alkunuti saboda roƙa ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kasum Muntari ya aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
A cikin lunguna daban-daban na wato wannan jiha ta Damagaram, tubarkalla, ka kama daga département département, commune commune zuwa groupement daban-daban da manya-manyan wato garuruwa da sauran ƙauyuka a cikin dai jihar nan ta Damagaram, al'umma na ci gaba da kawo goyon bayanta ga irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan ke yi domin hudda suya daga cikin wuta, domin samun ci gaba mai ɗorewa ta hanyar gudanar da addu'o'i da karatun Alkur'ani mai girma da alkunut, domin Allah maɗaukakin sarki ya sauko mana da rahamar shi, ya ba mu damuna mai albarka, ya kauda mana duk wani sharrin makiya na gida da kuma ƙetare. Wannan kuwa yana daga cikin irin ɗanbin ƙoƙarin da ɗaya daga cikin mashawarta na shugaban ƙasa a nan Damagaram, Alhaji Muhammad da Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, ya saka a sahun gaba. Akan haka ne ka kama daga karkarar Kwarin Bakwai cikin commune rurale ta Durum har zuwa Sadakaram, bayan an ratso ta garuruwa kamar Guna da kuma Gogo, duka cikin département ɗin Mirriah. Al'umma ce tubarkalla ke kasancewa tamkar tsintsiya domin shirya waɗannan addu'o'i zuwa ƙasarmu da kuma ma abokan hulɗarmu kamar ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Akan haka ne ɗaya daga cikin wato waɗannan mashawarta na shugaban ƙasa, Mohamed Alhaji Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, tare da haɗin gwiwar waɗannan al'umma na wannan yankuna da hukumomi na bariki da kuma na gargajiya, ake tafiyar da wannan addu'a tukuru domin neman yardar Allah madaukakin sarki ga ƙasar nan tamu, ga magabatan ƙasar nan tamu waɗanda ke faɗi tashin ganin cikin ikon Allah ƙasar nan tamu ta samu cikakken 'yanci, an samu sabon lumfashi ga wannan tahiya da ake kira da suna refondation, sannan kuma mu samu ci gaba mara ɗorewa wanda za mu yi amfani da irin arzikin da Allah ya hore mana a ko ina cikin faɗin ƙasar nan, ba sai mun meƙa wani ƙoƙon bara ba ga wata ƙasa wadda take mana gori har kullum mu ne a sahun baya a jerin ƙasashen duniya. Alhamdulillahi, in ji dukkan jawaban da mutane suka yi, ka kama daga magada annabawa, malamai, zuwa hukumomi na bariki da na gargajiya, da shi kanshi mashawarci na shugaban ƙasa Muhammad Alhaji Sule Dan Feti, ƙasar nan tamu tubarkalla kaɗan kaɗan a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai adalci Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, yau kai alhamdulillahi tono na cimma ruwa. A taƙaice, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Irin wannan jajircewa da al'ummar ƙasa suka yi don neman mahuta ga ƙasar nan tamu. Mu saurare su.
Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi dukkanin sharri da bala'i, da shi Alhaji Aminu kanshi da al'ummar wannan gari ta Sadakaram. Mai girma shugaban ƙasa yana godiya bisa kan wannan ƙoƙari da duka ake yi. Mu kuma duk inda ake wannan addu'o'i nan ne muke.
Allah ya karɓi roƙo da kuka yi. Allah Ubangijin Allah ya sa ƙasar mu ta zamna lahiya, shine babban fatan mu.
Mu sanar da ku a ƙarshe, a dukkan wato waɗannan wurare da ake ziyarta, Alƙur'ani mai girma ake huddowa. Jama'a a yi ta sabkar wannan Alƙur'ani, sannan a yi addu'o'i ga baki ɗaya zuwa ƙasar nan tamu. Allah ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali, Allah ka mana ci gaba mara misali a ko ina cikin sassan ƙasar nan tamu, don mu ma mu kasance muna cikin jerin ƙasashen duniya da ake ma taɓi kuma ana rangada ma guda.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai karɓi ɗimbin waɗannan addu'o'i da ake ma ƙasar mu Nijar. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan.